Masu kallo da masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo daga tashoshin Muhasa TV, sannan kuma ku saurara daga Muhasa Radio. Sunana Hassan Abdu Mai Blouse, kuma ni ne zan ja ragamar shirin a daidai wannan lokaci kamar yadda aka saba. Da fatan za ku biyo mu domin kallon abin da muka tanadar muku a cikin shirin namu na yau.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
Tumadalla masu kallonmu, a daidai wannan lokaci muna tare ne da malaminmu wanda yake mana fashin baƙi da kuma ƙarin haske dangane da abubuwan da suka shige mana duhu akan wannan harshe namu na Hausa, wato Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja, malami a kwalejin shari'a da harkokin addinin Musulunci ta Aminu Kano da aka fi sani da Legal, wanda cikin ikon Allah kuma yau ma gashi ya dawo domin mu ɗora akan tattaunawar da muka fara da shi ko kuma muke ta yi da shi ma tsawon lokaci. Dakta, barkanka da shigowa a daidai wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Hassan.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Ya, alhamdulillah.
To ya Hausa?
A Hausa tana nan muna buga ta.
To ba daban ba ce?
Eh, ƙwarai kuwa. Ba dabo ba ce.
Gaskiya ne. To masha Allah. To dakta, ban sani ba kan mu kai ga nutsawa akan wannan fage mai faɗi da za mu fara tattauna a kai a yanzu, wato fage na adabi, wanda abu ne mai faɗi kuma a baya mun ɗan tattaɓa, mun yi shimfiɗa, duba ga cewa mun kalli abubuwan a taƙaice, muka ɗauki harshen Hausa da irin yanayin yadda ake tunkararta ta ɓangaren nazari, inda muka duba ɓangare na harshe da adabi da kuma al'adu, wanda cikin ikon Allah ga shi a yau kuma mun dawo, tunda mun fara ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya, inda muka ɗauki harshen shi ma muka nutsa a cikinsa, muka dai ɗauki abu daidai gwargwadon abin da za mu iya. Yanzu kuma ga shi mun taho mataki na biyu na adabi.
Na'am.
To ban sani ba ko da shimfiɗar da za ka yi kafin ka kai ga mu kai ga buɗa ko kuma kutsa cikin adabin gadan-gadan.
To, jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna yi wa Allah godiya da ya ba mu lafiya da ikon ainihin kasancewa a cikin wannan zaure mai albarka. To, Bahaushe ya ce ko kuma yana cewa wai adon tafiya ko? Yauwa. Ina ga abin da ya fi kyau shine mu fahimci ko kuma mu ɗan tunatar da junanmu a ainihin me shi kansa adabin ko? Yauwa, adabi kamar yadda yake a fagen nazari ko kuma ake nazartarsa a ɗaya daga cikin turakun da ake nazartar harshe, wato bayan harshe da al'ada da kuma shi kansa adabin, an aro kalmar ne daga ainihin Larabci. Larabawa suna amfani da ita wajen siffanta ko yin bayani ko haskaka wani biki da sukan yi daga lokaci zuwa lokaci, inda ake baje kolin fasaha. Fasaha ta ainihin su kansu Larabawan, wato masu amfani da harshen Larabcin kenan, wajen yadda suke nuna ta ita fasahar kenan daga cikin waƙe-waƙe da sukan yi da ba da labari da kuma siffanta wani yanayi ko irin ko ma wata bajinta ko dabbar su da ainihin wani abu dai na fasaha da suke ainihin nunawa na yauwa nasu da suke tunƙaho da shi, yauwa.
Da suke tunƙaho da shi.
To daga nan shi ma Bahaushe sai ya aro wannan kalmar yake amfani da ita wajen nuna fasahar da take cikin Hausa. Abin da ake nufi da fasaha, Duk wata al'umma ba za ka raba ta da fasaha ba a cikin harshen da take amfani da shi. Ina nufin fasahar ta ta maganganu, fasahar ta ta iya ƙirƙirar labari ko maganganu na hikima waɗanda ainihin za su nuna wa duniya, musamman waɗanda su ko ba amfani suke da wannan harshen ba ko ba ɗan asalin wannan harshen ba, su waɗancan su fahimci cewa wannan al'umma masu amfani da wannan harshen suna da fasaha tasu ta kansu, wadda tasu ce, ba wani ba ne ya koya musu ba, kamar yadda ake ta lalube a duhu cewa daga yaushe aka fara amfani da harshen Hausa, to haka su ma Hausawan suka taso da wannan fasaha tasu tun asali.
Mhm.
Yauwa, wannan a taƙaice.
Wato ita ma kamar abu ne wanda za a iya cewa nemo farkonsa ko sanda aka fara shi zai yi wahala.
Mm. Eh, of course zai yi wahala, saboda ai an ce misali a ce adabin Hausa, to waye zai gaya maka lokacin da Bahaushe ya fara nuna fasaharsa ta maganganu da ƙirƙirarrun labarai da waƙoƙi? Zai wahala a ce ga lokacin. Dama dama in muka kalli ɗaya ɓangaren na adabin.
Mm.
Amma adabin wanda ainihin shine tushen shi ma wancan adabin na biyun, shi ne yake da wahala a ce ga lokacin da aka fara shi.
Mm.
Wannan har ya sa na tuna ma, ban sani ba ko kana da sha'awar ka ji ko adabin kashi nawa ne muke da shi a Hausa?
Eh, ai ina ganin idan ka dira, to sai mu duba mu gani da wanne da wanne ne shi kansa ya rabu rabo rabo ne ko kuma iri ɗaya ne.
Eh. Mm. Mm. Eh, yauwa, to kamar yadda na faɗa ko kuma na fara bayani dangane da zamani ko kuma lokaci. A adabin Hausa muna da kaso guda biyu. Akwai wanda ake kira da adabin gargajiya, wato duk abin da aka ce da gargajiya gadarsa aka yi kenan ko? Daga gado aka samu kalmar gargajiya.
Mhm. Mhm.
To ana kiransa adabin gargajiya ko kuma adabin baka. Adabin baka saboda ba rubuta shi ake yi ba, da baki ake yin sa, ko adabin ka, da ka ake yin sa. Amma ba da ka ba ana nufin rashin lissafi ba. Ana nufin abin da aka
Tunda tunda magana ce mai harshen damo ba, wani abun ai za a ce yana aiki da ka ko yana abu da ka ba tsari.
yauwa ƙwarai, yana abu da ka. Yauwa, ka ga, yauwa, aka ce mutum yana aiki da ka, ba tsari ba lissafi. To ba wannan ka ɗin ba.
Mm. Mm. Wannan irin ta hadda kenan za a ce ko ta riƙe wani abu.
Yauwa, abin da yake a ƙwaƙwalwar mutum, yau ba rubuta aka yi ba, da baki ake yin sa.
Mm.
To wannan ɓangare ɗaya kenan na adabi, adabin gargajiya kenan. Akwai kuma adabin zamani.
Mm.
In aka ce zamani a wannan tsarin ana nufin wani abu da zamani ne ya kawo wa Bahaushe shi ko ma wace al'umma ce.
Mm. Mm.
Wannan kuwa abun ba zai wuce wataƙila karatu da rubutu ba. Haka ne? Yauwa. To dangane da wannan ɓangaren, shi adabin gargajiya daban, adabin zamani daban. Amma babban bambancinsu shine wannan na zamani a rubuce yake. Wancan kuma na baka ko na gargajiya ko na ka ba a rubuce yake ba.
Mhm.
Amma kusan duk abubuwan da suka ƙunsa kusan iri ɗaya ne.
Mm.
Ɗan bambancin ba zai wuce nan da can ba.
To masha Allah. To ina ganin Dakta sai mu ɗauki ƙunshiyar kowanne mu ga me da me ya ƙunsa ko me yake tattare da shi misali.
Yauwa. Mhm. To.
Kamar shi adabin ka ko na baka da kace ko na gargajiya ya yake misali, me da me ya ƙunsa wanda zai tabbatar da cewa na kan ne ko na gargajiyan ne ko kuma na bakan ne.
Mhm. Gargajiya. Mm. Mm. Yauwa. To kafin na yi bayanin abubuwan da ya ƙunsa, kamar yadda ka yi tsokaci yanzu.
Mm.
Shi dai na gargajiya ba rubuta shi ake ba, da ka ake yin sa. Kuma kamar yadda na faɗa, magana ce ta hikimar da take cikin harshe da Hausawan suke nuna ta a harshen nasu ta hanyar waɗannan abubuwan da adabin ya ƙunsa.
Mm. Mm.
A adabin gargajiya muna da manya manyan ɓangarorinsa kamar guda uku. Akwai wanda ya danganci ƙirƙirarren labari da abubuwan da suka dangance su.
Mm.
Misali tatsuniya, ka ga ai ƙirƙirarren labari ne ko?
Mm.
Akwai karin magana. Karin magana ba za a ce ƙirƙirarren labari ba. Eh, akwai ƙirƙira a ciki, amma shi ba labari ba ne haka kamar tatsuniya ko?
Mm.
Akwai kuma maganganun azanci wanda maganganu ne wanda suna da yanayi kamar karin magana amma su ba karin magana ba ne.
Mm.
Akwai almara.
Mm.
Almara ma ƙirƙirarren labari ne amma ba kamar tatsuniya ba.
Mhm.
To waɗannan da ma waɗansu su ne abubuwan da ake kalla a wannan ɓangare na ƙirƙirarren labari a ƙarƙashin adabin gargajiya ko adabin baka.
Mm.
Sai kaso na biyu su ne waƙoƙi. Waƙoƙi kowa ya sani cewa in mutum ba shi da fasaha ba zai iya waƙa ba. To kaga ko a nan ake baje kolin ainihin fasaha. Mawaƙanmu na Hausa na farko dai dama masu basiran ne.
In suka tashi yin waƙar. Dan ni yanzu ko za ka kashe ni ba zan iya maka waƙa ba. Dan basira ta bata kai ba.
Allah Dakta.
A ƙwarai ko ba zan iya ba.
To ko baka gwada ba ne?
A kai, ai kura ma ta san gidan mai babban sanda.
A gali.
Ba ƙwarai ko ba zan iya gwada wannan ba.
Ai da yanzu sai mu ce ka gwada waƙe mahasa.
A ina, ai wannan sai dai mu koma gefe a nemi masu basira su yi. To mawaƙa mutane ne wanda Allah ya hore wa basira ta maganganu da yadda za su sata a cikin wannan tsarin. Tsari waƙa dama kowa ya san wata magana ce ake yin ta amma da wani tsari daban. Wani yauwa, wani sarrafaffen harshe ne wanda su suka san yadda suke yin sa bisa horewar Ubangiji ko?
Shiryayye.
To kaga kuwa su ne za mu sa ran ma za su fito mana da ainihin fasahar Malam Bahaushe ta fannin waƙa. Sai ɓangare na uku shine abin da ya danganci kamar abin da za mu kira wasan kwaikwayo. In aka ce wasan kwaikwayo, wasa ne ake yin sa amma a kwaikwayi wani abu da al'umma take yi. Ya danganta da dalilin kwaikwayon. Misali, wani abu ne mai kyau al'umma take yi, to sai a yi shi a cikin wasa. Wataƙila don kwaɗaitarwa da jawo hankalin sauran mutane masu gani don su koya. Kuma wata al'umma ce take yin wani abu mara kyau, to sai a samu waɗansu sai su riƙa nuna wannan abun a cikin wasa da illarsa da ma koma me yake jawowa a yi shi. An yi shi a cikin wasa, an kwaikwayi masu wannan ɗabi'ar. Wataƙila don ta zama wa'azi ko gargaɗi. Wa'azi ga waɗanda suke yi su daina, gargaɗi ga waɗanda ba su fara ba kada su shiga.
Ba su fara ba kar su shiga.
Yauwa, to waɗannan su ne kaso guda uku manya na adabin gargajiya.
To duk da ba mu kai ga ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya ba.
Na'am.
Misali kamar wannan da kai na wasan kwaikwayo. Za a iya cewa kamar abu ne daga baya-baya ma aka san wasan kwaikwayo. Ya yanayinsa yake a ɓangare na adabin gargajiya?
To, shi wasan kwaikwayo kamar yadda ka sani an kira shi da wasa. Kusan shi ne na ƙarshe ko kuma abu wanda ainihin ba a bashi muhimmanci ba a wajen ainihin aiwatar da shi ko kuma wajen fito da fasahar Bahaushe ta hanyarsa. Akwai dalilai da dama da suka ainihin haifar da wannan. Na farko dai Bahaushe ya samu kansa a cikin addinai guda biyu. Da farko bari mu ari fasahar Profesa Abdalla Uba Adamu.
Abdalla Uba Adamu.
Ya ce mu daina cewa maguza, mu ce Hausa asalan. Hausa asalan sun taso a cikin addinin wanda ba musulunci ba. Daga baya kuma Hausawa suka zama musulmi. So duk wani abu da yake wasa ne, musulunci yana ainihin sa masa iyaka, yana shingace shi. Ba a cika babu maganar wasa a addini. So zuwan musulunci da ya zo ba wasa ya fara koya mana ba, ibada ya fara koya mana bayan tauhidi da sauransu. So wasan kwaikwayo a zamanance a wancan adabin kenan ko a gargajiyance kusan shi ne na baya wajen ci gaba ko kuma wajen ƙunsar abubuwa da dama da suke fitar da ainihin fasahar Bahaushe.
A gargajiyance.
Duk
To kafin zuwan addinin Musuluncin ya abin yake?
Akwai wasan kwaikwayo waɗanda a nan za ka fahimci waɗansu abubuwa dangane da cewa a lokacin wataƙila musulmi bai musulunta ba, wannan musulmin Bahaushe kai a sunansa Bahaushe asalan ba Bamaguje ba. Misali, bana manta akwai wata waƙa da za ka ji yara suke yi. Sukan yi ta waƙa ce amma suna sa ta a sigar wasa. Kuma yawanci sukan yi ta ne lokacin da ake rani, tsananin rani, lokacin da rana take buɗewa musamman da rana. Za ka ji sun haɗu suna wasa, waɗansu suna gaɗa in mata ne, in maza ne kuma suna yin dai wasa da ya danganci nasu. Za ka ji suna waƙa suna cewa rana rana rufe rufe in yanka miki ragon baba ki sha jini shar shar. Kai da jin wannan maganar ka san a Hausa ce.
Akwai asalan ɗin a ciki.
Asalan yauwa, akwai asalan a cikinta. Bahaushe yana yin yanka. Kamar yanzu muka sani ana yin layya, ana yin yanka don a yi sadaka ba don Ubangiji yana buƙatar jinin ko nama ba. To amma a wancan tunanin kaga ana yi wa rana yanka kenan ko ba haka ba?
Haka za a ce.
Ana mata yanka don ta sha jini, ita kuma ta ba da me, ta ba da inuwa.
Subhanallah.
Tsananin rana ya zo to muna kamar addu'a muke yi ta rufe, wataƙila wani girgije ya zo ya rufe ta mu sami inuwa ko wani abu mai kama da wannan. In ta yi mana haka ko za mu yi mata yanka.
To wannan a matsayin wasa suke yin sa?
Sosai ma kuwa. Abu ne wanda ba za ka ce gaske ba ne yana faruwa. Kuma ko da yana faruwa kaga wataƙila kamar yadda na faɗa, shi wasan kwaikwayo akan yi shi ne don a alamta ko a siffanta wani yanayi da al'umma suke yauwa.
Abu da yake faruwa a gaske.
To ta yiwu a wancan lokacin akwai waɗanda suke yi wa rana yankan Ba lallai don ta rufe ba. Amma tunda su yara ne suke sa abinci a cikin wasa, su sun sa shi ne a wasa. Su inuwa suke buƙata, za a yi mata yanka. Ta yiwu wataƙila wannan tunanin ya taso ne saboda akwai waɗanda suke wa rana yanka a wannan lokacin, wancan lokacin don samun biyan buƙata.
A wancan lokacin.
Ka gane ba? To amma da kuma baya daga musulunci ya zo Bahaushe, in ka lura a cikin wasanni da akan yi akwai waɗanda suka nuna wasan kwaikwayo. Misali.
To Dakta, kafin mu je, bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
To.
Idan mun dawo shirin sai ya ɗora. Masu kallon mu, ku biyo mu.
To babu laifi.
Su a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To madalla masu kallo da masu sauraro, a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Hausa Ba Dabo Ba. Mun je hutun takaitaccen lokaci, mun dawo kuma kuna tare da ni ne Hassan Abdu Mai Blouse a cikin shirin, tare kuma da Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja, wanda yake malami ne a kwalejin shari'a da harkokin addinin Musulunci ta Aminu Kano, da yake mana bayani dangane da abin da ya shafi adabi, inda a wannan gaba muke tattauna akan adabin baka na Hausa. Dakta, ga mu mun dawo.
To, in ban manta ba ina ƙoƙarin ne bayani ne akan ba wataƙila abin da za mu iya kira da wasan kwaikwayo bayan zuwan musulunci.
Mm. Mm.
Yauwa, lokacin da ake lokacin azumi, ka gane ba?
Na'am.
Bayan an sha ruwa mutane sukan buƙaci su huta.
Mm.
To a huta wannan akan nemi abin da zai sa mutane nishaɗi.
Mhm.
To sai aka zo da wani wasa, wani tashe. Ai wasannin da akan yi su irin wannan lokacin sunansu tashe ko?
Mm.
To akwai wani tashe wanda ake yin wasan kwaikwayo a cikinsa. Wasan kwaikwayon kuma da ake a cikinsa ba wani abu ba ne illa yadda ake nuna zamantakewar aure, dangantaka tsakanin miji da matarsa, musamman ta yadda ainihin ya kamata matar ta yi ko kuma matan da suke na ƙwarai suke yi wa mazajensu wajen ba su abinci.
Mhm.
Sunan wannan wasan Mairama da Daudu.
Mhm.
Mairama ita ce matar ko? Daudu kuma shine namijin.
Mm. Shi ne mijin.
Yauwa, in ban sani ba ko ka san wasan. Za ga wasan ana nuna yadda ake nusarwa ko nusantar da al'umma, musamman mata, yadda ya kamata su dinga yi wa mazansu in za su ba su abinci. Za ka ji ana cewa in kin tashi ba shi abinci ya kike yi masa? Za ka ga ta ɗauko abincin ta kwatanta wani yanayi na ladabi ko ta durƙusa ko ta ɗan wani dai wani yanayi wanda za ta nuna cewa akwai girmamawa tsakaninta da mijin sai ta ba shi.
Mm. Ta ta kwatanta. Mm. Mm.
In za ki ba shi ruwa ya za ki duk irin wannan abubuwan. Ka ga misali a wasa ake nuna yadda mu'amalar ya kamata ta kasance in mace ta tashi ba wa mijinta abinci.
Mm.
To kaga wannan wasa ne ake yin sa amma mai sigar faɗakarwa game da ɗabi'u na gari, halaye na gari, al'ada ta gari, yadda ya kamata mata su dinga yi wa mazansu wajen ba su abinci.
Mm. Akwai ɓangaren gwagware ma da su da su ma na ga akan taɓo su sosai.
Yauwa, to ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa. To wannan ma in baka manta ba ai muna da ainihin wata masarauta wadda take tafiyar da wannan masarautar na Lako ko?
Mm. Mm. Sosai ta na Lako. Mm.
Yauwa, to kaga kuma wannan shi ma wasa ne ake yi.
Mm.
Za a zo a samu wani mutum a ɗauka kamar shine gwauro. Ai kowa ya san gwauro ko? Gwauro shine wanda yake da aure amma kuma lokacin da za ya zama gwauron ba shi da mata a lokacin.
Mhm.
Ba wanda bai taɓa aure ba ne gwauro. Haka ne? Shi gwauro yana taɓa yin aure amma matar lokacin babu, ba a tare, yauwa, shi kaɗai ne.
Ba a tare. Mm.
To akan yi shi, shi ma tashe ne da akan yi da azumi. Shi ma kamar ka ga magana ce ta a jawo hankali a faɗakar cewa to lallai bai kamata a ce mutum wanda ya kai a ce yana da aure kuma ya zo har yayi azumi yana cikin yanayin azumi a ce ba shi da mata ba. To shi wanda yake aiwatar da wannan wasa na kwaikwayo, wato tashen na Lako, shi ake kira da na Lako, kuma sarauta ce wadda sarki Sarkin gari ne, misali mu a nan a ce Sarkin Kano shi yake naɗa shi.
Mhm.
Zai zo da 'yan wasansa, za a zo a ce a nuna ga wani shine gwauro, na lako ya zo ya kama shi, ya sa masa wata igiya, ana yawo da shi kwararo kwararo, yara suna ganin sa, kowa ya san shine gwauro.
Ana yawo da shi.
Har ana masa kiɗa ana cewa gwauro tashi gari ya waye. Kaga na farko dai ya yi asarar sahur. Saboda shi kaɗai bai tashi ya yi sahur ba. Ana masa waƙa da ya tashi gari ya waye, which means kaga na farko ya asarar sahur.
Eh, bai san ma gari ya waye ba.
Yauwa, bai ma san gari ya waye ba. Balle a ce ya yi sahur. Balle a ce ya samu sallah da asuba. So kaga wannan shi ma wasa ne.
Mm.
Kuma kamar yadda na faɗa, shi ma wasa ne wanda yake tattare da wa'azi ko kuma faɗakarwa ga waɗanda suke cikin wannan yanayin cewa to ya kamata, bai kamata a ce sun sake har azumi ya zo suna cikin wannan yanayi na gwagwarci ba.
Mm.
Kuma kaga wato zaburarwa ce. Duk wani wanda yake gwauro ne zai yi ƙoƙari ga lalle kafin azumi ya yi aure.
Mm. To su wasu kuma suna zaton kamar gwauron shine wanda bai auren ba, saboda sai ka gani shi ma wanda ya daɗe bai aure ba ko da bai taɓa yi ba, shi ma ana yi masa wannan abun idan a
Mm. Eh to ko an yi masa ba zai zama gwauro ba gaskiya, tunda ita kalmar gwauro ga dai abin da take nufi.
Mm. Shi kansa lalakon yana faɗa ya ce ga shi su fa gwauro a wajensu wanda ya taɓa yin aure.
Namiji, yauwa, yauwa, mace ko namiji ko?
To shi wannan sai dai a ce tuzuru kenan.
Eh yauwa, haka Bahaushe ke cewa tuzuru kenan, ko me ake nufi da tuzurun oho.
Mm.
Ko kuma ce ya asalin kalmar yake?
Kamar dai zubin su ɗaya da muzuru dai.
To shi ba muzurun bai taɓa auren ba ke. To tuzuru shine gaskiya wanda bai taɓa aure ba, ya kamata ya kai lokacin auren.
Mm.
Wataƙila ma tunda shi aure ba a wuce lokacin ko? A ce mutum ya wuce lokacin aure ko ana wucewa, sai dai a ce an daɗe ba a yi ba ko?
Ba a wucewa ne. Ana tsufa an daɗe.
Eh to sai dai wannan wanda misali kamar a yanzu duk wanda ya kai shekara 25 zuwa 30 kamata a ce ya aure. To in ya haura, musamman ya kai 40 zuwa sama, kaga wannan a iya ce masa tuzuru ko?
Subhanallah.
To kaga wannan ba gwauro ba ne. To amma shi wancan wasan kwaikwayo akan gwagware aka ɗora shi.
Gwagware aka gina shi. Mm.
Mace ko namiji, amma a rashin sa'ar da maza suka yi yawanci an fi abin ya fi shafar maza. Dan ni ban taɓa ganin lako ya kamo mace gwauruwa ya sa ta a gaba ba.
Mm.
Amma ban sani ko akwai matan da suke bi gida gida su yi wa mata.
To su su akwai gwauruwa ne?
Akwai mana, tun daga namiji gwauro me zai hana a samu mace gwauruwa? Namiji
Ai na ji matan suna faɗa wai ba mace gwauruwa, wai ko a Hausa ba kalmar.
akwai mana, gashi ka faɗa. Gashi ka faɗa. Kawai shi dai namijin shi ake kallo. Shi ake kallo, ban sani ba ko shi ne wataƙila fi dama a yauwa, shi zai nema.
Tunda shi zai nemi auren da kansa.
Ko zai nema kuma ka zai wahala a ce ba a bashi ba in dai ba wani dalili na daban ba.
Mm. Mm.
Ita kuwa mace duk sanda ta yi aure kaga zai wahala ta zo ta ce ita ta ba da kanta a aure ta. Ka ko ba haka ba, sai dai a zo a neme ta, yauwa, sai ta jira.
Ya. Sai dai ta jira. Mm.
So ka gani wataƙila shi isa abin ya fi zafi akan maza, amma akwai mace gwauruwa. Me condition ɗin? Condition ɗin shine ka yi aure ka rabu da matarka, yanzu kai kaɗai kake zaune baka da mata.
Mm.
To ita kuma fa ita ma ai haka tana kasancewa a kanta ko? Ko sai dai a ce mata bazawara.
Mm. Su dai ina jin sun fi son kalmar bazawarar dai Dakta.
To a bar musu ita. A bar musu ita tunda suna son ta, amma dai gaskiya akwai gwauruwa kamar yadda yake akwai namiji.
Akwai kuma wadda za ta ce ita ai ba bazawara ba ce, uwar marayu ce.
Eh to aka bar mata yara, eh to amma me ake nufi da zawarcin?
Wadda aka mutu aka bar. Mm.
Sai lalle wadda aka saki ta tsiya-tsiya ita ce bazawara ko kuwa wacce mijinta ma ya mutu? Shi kawai rashin miji shine zawarcin ga mace bata taɓa aure ba, ta fito ko mijinta ya mutu ya bar ta da ya koma dai menene, kuma musamman ma a ce tana fagen yin auren. Ina nufin bata wuce shekarun aure ba.
Mhm. Ba ba ba.
Kaga ai za ta shiga hali na zawarci ko?
Mm.
Shi ne ai bazawara ce, ba tsufa ba, bazawara ce, ko tsohon ma za ta iya yin aure.
Ba a tsufa ba. Mm. Ko da yake ko tsohuwa an ce ana yin auren buta ko.
Auren buta yauwa. Kai ka san auren buta ko? Sukan ce za su yi aure ne ko don su samu ladan zuba ruwa a buta. Ka gane ai ko tsofaffi su ce to ke wani auren me zaki yanzu, Allah to ba haihuwa ki ne ba haihuwa ta ce ai zan yi dai ko ladan zuba ruwa a buta na samu.
Mhm. Ta samu. Gaskiya ne.
So kaga wannan ya nuna maka yadda Bahaushe yake neman lada ko ta ina.
Mm. Da girmama abubuwa na addini.
Yauwa, addini, very good, yauwa.
To Dakta, idan muka duba wannan adabi, za mu ga ya ƙunshi abubuwa da yawa waɗanda suka shafi rayuwar al'umma.
Mm. Mm. Mm.
To amma meye mahimmancinsa kai tsaye ga rayuwar al'ummar da kuma al'ada?
To, al'ada da rayuwa kusan ɗan juma ne da ɗan jummai.
Mm. Tare ake tafiya.
Tunda al'adar mutum Ita ce rayuwarsa. Abin da ake nufi da al'ada shine abin da akan yi wa ɗan adam tun samun cikinsa har a kai shi kabari, in Allah ya ba shi tsawon rai. So duk abin da zai faru da shi ko kuma zai yi, al'ada ce ta al'ummarsa. Misali, Bahaushiyar al'ada ta tanadi cewa tun lokacin da aka samu cikin ɗan adam, ga al'adun da akan yi, ga ɗabi'un da akan yi, ga abubuwan da akan yi domin tanadin zuwansa duniya. Ka gane ba? Kiyaye lafiyarsa ne, tanadin abincinsa ne, tanadin yadda zai rayu ne, yadda zai rayu misali tun yana ɗan ƙarami har a yaye, har a bashi mama a yaye shi, a yi masa shayi, ya fara karatu, ya fara zuwa gona ko ya fara kasuwanci, har shi ma ya yi aure, ka gane? Har ya zo shi ma ya samu nasa iyalin yadda zai ba su tarbiyya da yadda za a yi har mutuwa. Kaga ita ce rayuwar ko?
Subhanallah.
To duk akwai abubuwan da al'adar Hausawa ta tanada ake wa kowa. To kaga da rayuwa da al'ada kusan tafiyarsu ɗaya.
Ɗan juma ne da ɗan jummai.
Yauwa. To shi kuma adabi, kamar yadda na faɗa, fasaha ce da hikima ta al'umma a cikinsa. Ya danganta da wane irin adabin muka kalla. Adabi ne na abin da ya danganci ƙirƙirar labarai, kamar yadda na faɗa, yana ƙunshe da wa'azi da faɗakarwa da nusantarwa da jan hankali da duk wani abu da ka sani zai saita al'umma su yi ko kada su yi, na hani da na umarni. Haka waƙoƙi kuma bayan nishaɗin su ma duk suna tattare da waɗancan abubuwa. Haka shi ma wasan kwaikwayon shi ma yana tattare da wancan. So adabi kamar wata makaranta ce wadda take tarbiyyantar da al'umma akan yadda ya kamata ta rayu rayuwa mai kyau. Take kuma gyara mata waɗanda suka fanɗare a cikinta. Misali a
To Dakta, ina ganin lokaci ya cin mana, sai dai masu kallon mu su biyo mu bashin wannan misalin.
To shi kenan.
Eh, ina ganin duba da yanayin lokaci dole a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman shi Dakta Ɗanlami Bala Gwammaja, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Bisalam.